Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu a shafin Da'irar Wasanni, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A cikin shirin namu na wannan lokacin mun yi babban kamu inda muke tare da wannan mai sharhi da fashin baƙi da kan al'amuran da ya shafi wasanni, Hajiya Rabi'atu. Za mu tattauna da ita akan yanayin yadda sauyin shekar 'yan wasanni take gudana a yanzu haka, musamman ma kan yadda 'yan wasanni suka yi tsada, suka yi tashin gwauron zabi a duniyar transfer. Sannan kuma mu duba batun ɗan wasa Rodri, Yan Diomande da sauran 'yan wasanni dai sauyin sheka daga birnin Madrid zuwa Catalonia, Barcelona zuwa Arsenal zuwa Manchester United, Chelsea da sauran ƙungiyoyi. Ku kasance tare da mu, yanzu haka za ku sha bayanai. Hajiya Rabi'atu, barka da warhaka.
Yau barka dai.
Karonki na farko ga ki a Da'irar Wasanni.
Tabbas dai kam. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan kafa ta Da'irar Wasanni.
To abin da zan iya cewa dai ko kuma tambayar da zan fara da ita shine, wai me yasa yanzu 'yan wasa suka yi tsada a kasuwar sauyin shekar 'yan wasanni idan muka kwatanta da yanayin 'yan wasan da suke a baya? Za ki ga yanzu 'yan wasanni ba su kai sun kawo ba, amma sai ki ji an ce daga fam miliyan 100 zuwa sama. Akwai misalai da yawa na irin wannan 'yan wasannin. Yanzu kamar wannan ɗan wasan da Madrid ta ɗauka, Yan Diomande, Wajen 140.
Yan Diomande.
Akwai ɗan wasa wannan matashi ɗan wasa Kurfi na Bournemouth. PSG da za su ɗauke shi amma suka fasa saboda an sa mai kuɗi wai fam miliyan 100. Akwai irin su Sandro Tonali da 'yan wasa dai da yawa sun yi tsada. Me ya kawo haka?
Idan ka duba za ka ga cewa yanzu yanayin yadda salon ƙwallo take tafiya a duniya ta sha bamban da yadda take a da. Kuma yanayin yadda 'yan wasan suke tasowa, akwai competition tsakanin 'yan wasan. To wannan shi ma ya ƙara taimakawa wajen ka ga cewa ɗan wasa dududu yanzu ya taso amma kuma za a cika mai. Sannan kuma ɓangaren ƙungiyoyin su ma a ɓangaren su za ka ga cewa suna saka buri a ɓangaren 'yan wasan. Sai ka ga cewa ɗan wasa ya ɗan zo ya ɗan fara haskawa ko a gasar kofin duniya ya fito an haska mutane an fara sanin shi. To su ma ƙungiyoyin sai su sa buri akan shi cewa ba za ma su siyar da shi ba sai kuɗi mai yawa. Kusan waɗannan abubuwan guda biyu su suke ƙara saka 'yan wasa suke tsada.
Yanzu misali idan muka ɗauki kamar wannan transfer da Madrid ta yi na Yan Diomande, wannan ɗan wasan ya kai wannan kuɗaɗen da aka saka masa kuwa?
Gaskiya idan ka duba ɗan wasa Yan Diomande, ɗan wasa da yake bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Ɗan wasa ne wanda yake sharafi kuma yake taka gudu, yake taka muhimmiyar rawa musamman a harkar ƙwallon ƙafa. Ɗan wasa ne mai ƙarfi, mai hazaƙa, mai gudu, wanda kuma idan ka duba za ka ga cewa kowace ƙungiya ce idan har ta ɗauki wannan ɗan wasa a kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauke shi, gaskiya bata yi asara ba. Don kuwa abin da ƙungiyar za ta duba shine irin gudunmuwar da za ta bayar da shi ɗan wasan zai bayar.
To yanzu kamar ƙungiyar Madrid tana buƙatar ɗan wasa Yan Diomande?
Gaskiya idan ka duba, ni ma a wani ɓangare guda biyu da na kalla. Akwai lokacin da na zauna ni ma a lokacin da nake fashin baƙi a wannan ɗin, za ka ga cewa ɗan wasa ne wanda ɗan wasa ne na gefe. Idan ka duba gefen ɗan wasa wannan yake buga Rodrigo.
Rodrigo.
To duba da yanayin cewa dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin za ka ga cewa ba su fiye ba wa ɗan wasa Rodrigo dama ba, suna ganin cewa kamar ɗan wasan ba shi da wani gudunmawa da zai bayar. Wanda kuma wannan ɗan wasa Rodrigo idan ka duba za ka ga cewa ɗan wasa ne da yake da ɓoyayyiyar baiwa. Wanda idan ka duba yanayin yadda ɗan wasan yake bugawa musamman a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, za ka ga cewa a lokacin da aka ba shi dama, duk da ba a ba shi dama da yawa, amma in dai aka ba shi dama yana ba da gudunmawa sosai.
Tasirinsa yana nunawa.
Yana nunawa sosai. Wannan ɗan wasa ba mu san meye dalilin da ya sa shi mai horaswa Jose Mourinho ya ɗauko wannan ɗan wasan ba har ya biya wannan zunzurutun maƙudan kuɗin. To amma kuma ina kyautata zaton cewa akwai irin fiƙira na ɗan wasan da ya gani wanda shine ya janyo ra'ayin shi mai horaswa Jose Mourinho. Tunda an ɗauko Jose Mourinho ne domin ya kawo sauyi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To da alama cewa ɗaukan wannan ɗan wasan zai taka muhimmiyar rawa musamman a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
To duba da yadda kika ga salon takun shi wannan ɗan wasan. To a ce yau ga Diomande, ga Vinicius Junior, ga Kylian Mbappe. Ana ganin Madrid za ta zama kamar ƙungiya mafi haɗari da take da 'yan wasannin gaba. Ke ya kike kallon hakan?
Ai na farko ma kafin ka magana ɗan wasan da kai ka ɗauko shi batun mai horaswa Jose Mourinho. Jose Mourinho mai horaswa ne wanda duniya ta amince da cewa ya san me yake yi kuma gogaggen mai horaswa ne. So kawo Jose Mourinho ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kusan shi ne ma a iya cewa a kaso 100 kusan kaso a iya bashi kaso 50.
Na ginuwa ko kuma gyaruwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai kuma aka zo aka haɗa waɗannan 'yan wasan, Kylian Mbappe, Diomande, ɗan wasa Vinicius Junior. Waɗannan 'yan wasa, ko da a ce babu Diomande, ka duba irin ƙoƙari da duka 'yan wasan suke yi. A kakar da ta gabata sun yi ƙoƙari, kawai dai matsalar da suka samu ɗan wasan tsakiya. Wanda kuma waɗannan 'yan wasan da suka kawo za su taka muhimmiyar rawa kuma za su yi ƙoƙari, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna buƙatar ɗan wasan tsakiya. Kusan ita ce matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Da take batun 'yan wasan tsakiya, to a nan gaɓar sai in kawo batun ɗan wasa Rodri da yanzu ake ta takaddama, kuma ɗan wasan ma yanzu ya bayyana cewa shi ya fi sha'awar komawa Barcelona. Da kuma ya nuna yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya kika ga wannan turka-turkar?
To ai ka san me, tsakanin jiya zuwa yau ne abin ya sauya.
Ya sauya.
Tsakanin jiya da yau ne. Saboda idan ka duba a kwanakin baya, yanayin yadda aka dinga fara tattauna akan cewa ɗan wasa zai koma, ɗan wasa Rodri zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ni a karan kaina na yi tunanin cewa ba za a kai wannan lokacin ma ɗan wasan bai koma ba. To tsakanin jiya zuwa safiyar yau zuwa yanzu shine komai ma ya sauya. Wanda kaga da farko ɗan wasa Rodri ya nuna cewa yana son koma Real Madrid, da ƙarshe kuma ya sauya ya ce Barcelona ya koma. Ba mu san dalilin shi na cewa zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Wanda kuma a yanzu ma da na ƙara duba, na ga cewa rahotanni sun bayyana cewa ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta bayyana cewa ba za ta karɓi kuɗi euro miliyan 50 inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta miƙa mata a matsayin tayi na ɗaukan ɗan wasan ba. To kuma shi ɗan wasa Rodri ya bayyana cewa fa shi fa ra'ayin shi Barcelona ne. Kada a zo a yi irin abin da aka yi tsakanin Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kakar da ta gabata kafin ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za ka ga cewa shi ya nuna ra'ayin shi cewa zai tafi Real Madrid, amma su kuma suka ce a'a, za su ƙara mai kwantaragi, za su yi mai, za su yi mai, za su yi mai. Wanda kuma shi ɗan wasa, duk inda ɗan wasa ya nuna cewa fa baya sha'awar ƙungiyar da yake ciki, kawai maslaha shine ku bar shi ya tafi. Idan kuma ba haka ba, in ya ci gaba da zama ma ba abin da zai muku.
To kin duba wasu rahotanni da suka nuna canza abin da ya sa shi Rodri ɗin ya canza ra'ayinsa na komawa Real Madrid?
Akwai abubuwa guda biyu. Kaga na farko, ɗan wasa Rodri, yanayin yadda yake buga ƙwallo kusan salon na Barcelona ne.
Ba Madrid ba.
Ba Madrid ba. Wannan kusan shine ma ya ƙara ba shi damar ya ga cewa gwara ya je inda salon zai yi saurin Yawwa, zai ma iya saurin picking, saboda idan ɗan wasa ya je, kar a zo a yi irin na ɗan wasa Eden Hazard da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da ya kaga ya fama da jinya, cuta, rauni da sauransu, amma kuma salon yanayin yadda yake buga ƙwallo ta sha bamban da yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take.
zai sa ji da sauran To yanzu kina ganin Real Madrid, idan aka ce yau Rodri ya tafi Barcelona, ta gama tabbata, kamar yadda na ga rahotanni ma an ma fara tattaunawa tsakanin Barcelona
An tattauna ɗin, shine suka ba da tayin dubu euro
Madrid za su iya buga ƙwallo haka ba tare da wannan ɗan wasa ko ba tare da wani ɗan wasa makamancin irin Rodri ba?
Ai ka san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun ɗauki Bernardo Silva. Abin da suka so su yi shine su ɗauki Bernardo Silva, su ɗauki Rodri. Ya zamana cewa wannan tsakiyar da suke da shi, wannan tasgaran da suka samu bayan Kroos da Modric suka tafi, ya zamana cewa sun yi filling wannan gap ɗin. Amma kuma tunda sun ɗauki Bernardo Silva, Madrid suna buƙatar ɗan wasan tsakiya da zai ƙara taimakawa wajen Bernardo Silva. Amma idan har ba su ɗauki Rodri ba, to ya kamata su ƙara duba wasu 'yan wasan, musamman 'yan wasan tsakiya da za su maye gurbin su Kroos da Modric. A ciki dai a samu guda ɗaya.
Magana ta ƙarshe akan Madrid. A shekara 2 ba su ɗau kofi ba a jere, abin da bai taɓa faruwa a tarihinsu ba.
A tarihinsu ba.
Kina ganin wannan karan za ta sauya zani a wannan karan?
Mummunan tarihi ma Za ta iya sauya zani, amma kamar yadda na faɗa muku, akwai sharuɗa. Na ɗaya, sun ɗauko Mourinho, gogagge ne, ya san me yake da sauransu. Sun ɗauki 'yan wasan gaba.
Bakwai.
Eh, 'yan wasan da suka ɗauka ga 'yan baya, matuƙar suka samu 'yan wasan tsakiya. Tunda sun ɗauki Bernardo Silva, su ƙara ɗaukar 'yan wasan tsakiya aƙalla ko da guda biyu ne.
Attacking midfielder ko defensive midfielder?
Su ɗauki attacking, su ɗauki defensive ɗin ma, duka biyun za su yi.
Suna buƙata.
Attacking da defensive ɗin idan suka ɗauka, ina tunanin cewa Madrid idan har suka yi wannan abin, gaskiya su ma za a dama da su, musamman wajen ɗaukan kofuna. Tunda dai shekara 2 a ce ba su ɗauki kofi ba, wannan duk yunƙuri ne na cewa sun ga cewa ko da kofi ɗaya ne su rabauta da shi.
To a gurguje mu kalli Barcelona, wanda yanzu ta ɗauki Anthony Gordon, ta ɗauki Karim Adeyemi, ga Rodri wanda ake magana ta fi ƙarfi. Ya kike kallon Barcelona a kakar wasan da za mu shiga? Kuma kin san babban burin Barcelona shine lashe Champions League. Za su iya kuwa?
Ka gane, ni idan zan duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a halin yanzu.
Ita ma kamar bata fahimci matsalolin da take da shi ba domin ta magance.
Har yanzu?
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, matsalar da take da shi shine bayanta, defenders.
'Yan wasanni.
Idan ka duba 'yan wasan da suke da shi, wanda yake ƙoƙari yake ɗan ba da gudunmawa, Cubarsi.
Amma ba kya ganin
Idan ka duba Ronald Araujo, ba wani ƙoƙari yake ba. Kounde wani sa'in ya ƙoƙari, wani sa'in kuma ka gan shi dai sai dai a hankali.
Amma to ba kya ganin wannan dalili ne yasa suka danna da ƙarfi domin sai sun ɗauko Rodri, saboda ɗauko Rodri ɗin zai rage musu nauyin wannan matsalar da suke fuskanta a baya?
Rodri, idan sun ɗauko Rodri a ƙoƙarin da zai dinga musu wajen sarrafa ƙwallo ne, ba komai ba. Idan ka duba ƙoƙarin ba zai sarrafa ne ɗan ya ɗan dinga Yawwa, ya kwantar da hankalin wasa, ba wai ya dinga tare musu baya ba.
Ba tarewa ba. Saita ya kwantar da hankalin wasa dai. Na gane.
Saboda idan ka duba tsakiyan, idan suka sa Rodri, to waye zai dinga, idan suka mayar da Rodri baya ko kuma ya dinga wani, waye a tsakiyan nasu? Tsakiyan su idan ka duba babu wani ɗan wasa guda ɗaya wanda zaka ɗauka ka ce cewa shi ne tsakiya da zai dinga sarrafa musu ƙwallo ko kuma ya dinga distributing ƙwallaye. So idan suka sa Rodri a wannan matsayin zai taimaka musu, amma Barcelona ba su fahimci har yanzu bayan su ne ya kamata a ce su ɗinke ba.
Cikin su yana ciwo.
Wayannan ɗan wasa Gordon, Anthony da Adeyemi da suka ɗauka, ni ina tunanin kamar ba sa buƙatar su. Idan ka duba za ka cewa Gordon wing ne. Adeyemi duka duk haka ne.
Shi ma haka.
To me suke buƙata? Za su zo su ajiye Lamine ne su ɗauki Adeyemi ko Raphinha?
Ko Raphinha.
Ba zai yiwu su ɗauke su ba. Kawai sun je sun kashe kuɗin su.
Amma kamar backup ne saboda irin rauni ko kuma gajiyawa na irin 'yan wasa haka. Kin san 'yan wasa tana buƙatar
Ai kafin ka maganar rauni, ka fara ɗinke matsalar ka kafin ka ce zaka nemi wai supporting wanda zai ka, tunda kana da shi. Already suna da Raphinha, suna da Lamine. So su fara ɗinke matsalar su ta baya kafin su ce za su nemi substitution, kamar substitute ɗin idan wannan ba shi da lafiya ko wani ya samu rauni, shine abin da ya kamata Barcelona su yi.
Kafin mu tafi daga Barcelona, da akwai batun ɗan wasa Marcus Rashford, wanda mun ga a kakar da ta gabata irin sadaukarwar da ya rage ma albashinsa da zuwa komawa ƙungiyar ta Barcelona, wanda kuma aka ce akwai yarjejeniyar da kafin watan ya ƙare za su iya ɗaukar ɗan wasan bai fi euro miliyan 25 zuwa 30 ba.
Za su iya ɗaukan shi.
To amma sai suka yi watsi da shi suka ɗauko Anthony Gordon. Barcelona ta yi
Ka san menene? Akwai abubuwa kusan guda uku, akwai dalilai guda uku wanda nake so masu kallo su fahimta, musamman a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, don na yi bincike kuma na duba akwai dalilai guda uku wanda ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ga cewa ba za ta iya ɗaukar Rashford ba.
Rashford.
Ba wai don bai musu ƙoƙari ba. Ɗan wasa Rashford ɗan wasa ne wanda ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona musamman a wajen samun wasu nasarori da ta samu. Amma akwai dalilan da ya saka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ga cewa kawai gwara ta rabu da ɗan wasa Rashford. Na ɗaya, ta ga cewa Barcelona tana taka tsantsan musamman a ɓangaren kashe kuɗi da kuma yanayin dokokin da La Liga suka saka Musamman wajen ɗaukar ɗan wasa da kuma biyan albashi.
musu. Albashi.
So idan suka ɗauki Rashford, kamar zai ƙara musu wani nauyi ne Na wajen albashin shi da kuma kare wannan dokokin na siyan ɗan wasa da kuma biyan shi albashi.
na wajen albashi.
Na biyu kuma, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun nuna sha'awansu na ɗaukan Gordon fiye da Marcus Rashford.
Aka fiye da Marcus Rashford.
Sannan na uku, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana so ta gina ƙungiyarta ne akan matasan 'yan wasa, musamman ɓangaren su Lamine da sauransu.
Wasanni.
Kuma idan ka duba Rashford, ai kaga shekarun sun fara tafiya. So idan har tana so ta cimma wannan burin nata na gina a ɓangaren matasa, ba za ta ɗauki ɗan wasa Rashford ba, dole ta haƙura da shi.
Dole ta haƙura da zafi.
Kusan waɗannan su ne dalilan da yasa gaskiya Barcelona ta ga cewa ta yi watsi da batun Rashford ta ɗauki ɗan wasa Anthony Gordon.
To mu dawo a Ingila. Mu fara da zakarin gasar, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A shirye-shiryen tunkarar kakar wasan nan ganin sun kare kambunsu. Sun ɗauko Bruno Guimaraes. Gasu sun ɗauko wani ɗan wasa Tzolis daga Club Brugge. Ya kike kallon Arsenal ɗin a wannan kakar?
To Arsenal dama ka gane tun a kakar da ta gabata Mikel Arteta ya yi ƙoƙari wajen samun ya gina 'yan wasan, ya kuma ba su dukkanin abin da suke buƙata.
Abin da ake buƙata.
Kuma shi ma ya samu taimako daga hukumomi, saboda idan ka ga mai horaswa ya samu ya cimma nasara a bisa abubuwan da yake, to ya samu goyon baya a ɓangaren hukumomi, sannan kuma da ɓangaren 'yan wasan, su ma 'yan wasan, ma'ana an samu kyakkyawar alaƙa tsakanin su.
Tsakaninsu.
To Mikel Arteta ya kasance shi ma matashin mai horaswa, tunda ba za a sa shi a tsawon su Mourinho da sauransu da suka daɗe ba.
Wanda suka jima ba.
To kaga yanayin yadda yake tafiya da kuma yanayin yadda 'yan wasan shi suke bashi goyon baya da sauransu, Ya taimaka mai wajen samun nasarori, sai kuma ɗaukan waɗannan 'yan wasan guda biyu. Shi ma ya ɗauke su ne saboda ya zamana cewa ya ajiye su a matsayin substitute na wasu 'yan wasan, misali idan sun samu rauni ko kuma wani ya zamana cewa ba wai first 11 kawai kake da su ba, kana da wani alternative.
Yanzu kina ganin kamar Irin ƙwarewa ta Bruno Guimaraes ba zai iya kasancewa a cikin first 11 ba?
idan har an faru. Gaskiya Mikel Arteta ba zai saka shi a first 11 ba gaskiya. Saboda idan ka duba zaka ga wane ne a wajen da ya kamata a ce a ajiye shi a ɗauke shi.
Amma wasu suna ganin kamar zai buga wajen Martin Zubimendi ne, Zubimendi ya kamata a ajiye, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ma.
Eh, wasu na ganin kamar Zubimendi baya abin a zo a gani ba, amma shi kuma Mikel Arteta ai yana duba ƙoƙarin Zubimendi inda zai saka ya ga cewa ya amfani da Zubimendi a first 11 ɗin shi kafin a ce ya wani kuma idan ka duba ma za ka ga shi sabon ɗan wasa ne, Zubimendi kuma ya daɗe a Arsenal.
Arsenal ɗin.
So ba zai yiwu ka kawo sabon ɗan wasa ka ce wai za ka fara amfani da shi ba, dole sai an koya mai, ya karanci salon wasan, za a dinga sa shi jifa jifa.
Sai dole sai ya sai ya karanci yanayin salon wasan.
Da ƙarshe idan har ya koma ya fi ƙoƙari fiye da Zubimendi ɗin, wataƙila ya iya komawa ya canza abubuwa.
To kina ganin Arsenal ɗin za su iya kare kambunsu?
Ai yanayin yadda abubuwan suke tafiya ne. Kaga Xabi Alonso ya koma sabon mai horaswa na Chelsea. To shi ma kaga matashin mai horaswa ne, kuma kaga irin gudunmawar da ya bayar musamman lokacin da yana Bayer
A to yanzu idan na fahimce ki, idan mai horaswa matashi shine lasisi na
A'a, ka fahimci ba haka ba ne. Ka gane, irin mu duba irin ƙoƙarin da suke yi, duba da yanayin cewa a Premier ma kusan masu horaswan sun kusa mafi yawa ma a club ɗin zaka ga cewa duk matasan 'yan wasan ne, tunda Arteta shi ma matashi ne.
Amma ana ganin kamar ita Chelsea kamar su sun kasa gane ma alƙiblar su, saboda yanzu haka suna da 'yan wasa wajen 52.
Chelsea da sauransu.
An rasa ma ya za a yi, suwa za a yi amfani da su a sarrafa.
Gogaggen mai horaswa suke buƙata. Idan sun samu gogaggen mai horaswa wanda ya san yadda zai yi amfani da 'yan wasan, za su yi ƙoƙari yadda ya kamata.
Xabi Alonso ɗin zai iya?
Xabi Alonso, eh, matuƙar na farko za a bashi support daga ɓangaren management, sannan 'yan wasan za su bashi support. Tunda idan ka duba a lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, me ya janyo? Bai samu support daga magoya baya, sannan kuma 'yan wasan sun rena shi, suna ganin cewa kamar dududu yaushe ya ajiye takalmin kuma yaushe zai faɗa musu da sauransu. Babu ɗa'an nan da tarbiyya a tsakaninsu. So idan har a Chelsea shi aka bashi wannan goyon bayan, to da alama shi ma zai yi abin da ya tun daga Bayer Leverkusen nan mun ga yayi, kuma mun ga irin gudunmawar da ya bayar.
Ya samu wannan goyon bayan. To baki gaya mana ba, Arsenal za su iya kare kambunsu ko kuma ya kike kallo?
Kamar yadda na faɗa maka, gaskiya a yanayin yadda Premier League take tafiya a yanzu da kuma yanayin yadda kowace ƙungiya take ƙoƙarin ta ga cewa ita ma ta yunƙuro, ta ga cewa ta wannan, gaskiya kai tsaye ba zan ce maka Arsenal za su iya.
Kina da garanti za su iya kare kambunsu ba?
Gaskiya ban da shi, ban da ma da garantin gaskiya a ce wai direct in ce maka Arsenal za su kare kambun su gaskiya.
To kafin mu kalli ki ba mu hasashen ki na ƙungiyar da za ta iya lashe gasar Premier League a bana.
Premier da sauransu.
Ya kike kallon Manchester United da ta sayi ɗan wasa Youri Tielemans da ake ganin cewa zai ƙara mata gogewa dan ya haɗu da Bruno Fernandes?
Fernandes.
Sannan kuma ga ɗan wasa Andre Santos, matashin ɗan wasa wanda ya zo daga Chelsea.
Manchester United kaga a kakar da ta gabata ita ma yanayin yadda take tafiya da sauransu, kuma shi ma kaga mai horaswanta matashi ne, kuma ɗan wasa, tsohon ɗan wasanta ne wanda mutane da yawa suke ganin cewa kamar ba zai iya ba da sauransu da me, sun kawo wannan, sun kawo wannan, sun kawo wannan, da ƙarshe dai suka bashi suka ce ya jarraba, kuma da ƙarshe kaga irin gudunmawar da ya kawo.
Matashi. Ya fidda su kunya.
Ya fidda su kunya. To ita ma Manchester United a ɓangaren ta wayannan 'yan wasan da take duk dai dukka idan ka duba za ka ga cewa ƙoƙari kowace ƙungiya ƙoƙari take ta ga cewa ta ɗauko ɗan wasan da zai fidda ita kunya da kuma zai taimaka mata wajen ma ta lashe kofin, in ma kuma ta shiga cikin sahun waɗanda za su dinga wakiltar Premier League zuwa gasar kofin zakarun nahiyar Turai.
Champions League. Kina ganin Manchester ɗin za su iya haɓakawa sosai wannan ko kuma dai kawai?
Gaskiya za su iya, saboda 'yan wasan da suka ɗauko 'yan wasa ne wanda za su taimaka musu, musamman ma kaga idan aka haɗa wannan ɗan wasan da suka ɗauka da Bruno Fernandes, za su taimaka tsakiyar, yawwa, tsakiyarsu za su taimaka.
za su taimaka musu. Tsakiyarsu za ta
Kuma dama idan ka duba ƙwallo, dama meye a ƙwallo, dama idan tsakiyarka tana da kyau, ana samun yadda ake safarar ƙwallo, ana distributing ƙwallo yadda ya kamata, za ka ga cewa ƙungiyar tana ƙoƙarin cewa ta samu suna da 'yan wasan gaba sosai waɗanda za su taimaka wajen jefa ƙwallo da sauransu.
Tunda suna da 'yan wasan suna da 'yan wasan gaba masu kyau. To yanzu mu kalli ya kika ga Liverpool, sun yi sabon mai horaswa wanda shi ma ake ganin kamar Eh, Salah ya tafi, sannan kuma ga Manchester City, Pep Guardiola ya tafi, Rodri ya tafi.
Kuma Salah ya tafi ba.
Ya kike kallon waɗannan ƙungiyoyin a kakar wasan da za mu shiga?
To idan muka fara da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, bayan Rodri ma Bernardo Silva ya tafi.
Bernardo Silva ya tafi.
Yauwa, to idan ka duba za ka ga cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, za mu jira mu ga su wa za su ɗauko a matsayin replacement maye gurbin wayannan 'yan wasa guda biyun.
wanda za su yi
Duk da kaga har yanzu dai Rodri ba a tabbatar da cewa zai tafi ba, tunda ana ta turka-turka da sauransu. To waɗanda za su maye gurbin waɗannan 'yan wasan biyu su ne za su taimaka kuma su ba da hasashen cewa ina ƙungiyar za ta wannan. Kuma rashin Guardiola a Manchester City gaskiya babbar naƙasu ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, saboda kusan shi ne ya dinga taimakawa ƙungiyar ta zo ta dinga tunkuɗar da Arsenal ma, sai Arsenal ta zo za ta miƙa hannu ta ɗauki kofi kuma kaga cewa ta kawo musu tsaiko da sauransu.
Ko kina nufin Pep Guardiola ya tafi da nasarorinsa kenan? Bai zama lallai mu ga Manchester City da muka saba gani ana kokawa da ita ba.
Bai zama gaskiya, zai iya yiwuwa ya tafi da nasara kamar yadda na faɗa maka, zai iya yiwuwa zai iya tafiya da nasarar shi idan har ba su kawo replacement ba, kuma ba su kawo gogaggen mai horaswan da zai gyara musu wannan salon su da sauransu.
To yanzu Enzo Maresca kina ganin zai iya
Enzo Maresca a lokacin kaga kusan tsohon mai horaswa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma shi ne ya taimaka mata ta lashe gasar kofin duniya na ƙungiyoyi, Club World Cup. So shi ma a iya cewa mai horaswa ne wanda yake da Yawwa, yake da gogewa da sauransu.
Conference League ma sun lashe.
Kawai shi Enzo Maresca abin da ya kamata yayi, ya duba 'yan wasan da ya kamata ya ɗauka domin su maye gurbin Bernardo Silva idan ya yarda Rodri ya tafi, shi ma ya ƙara samowa. Su ne za su taimaka mai ya ga cewa Shi ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, tafiyar Mohamed Salah tafiya ce wacce za ta nuna gaskiya kusan gibi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool.
Liverpool kuma fa?
Kusan idan ka duba za ka ga cewa duk ƙoƙari da Liverpool take da sauransu, a iya cewa idan ma a cikin 10 idan Mohamed Salah zaka bashi, zaka ɗan bashi kaso 6 ko 7. To kaga cewa dai kamar jigo ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. So gaskiya ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan ɓangaren ya kamata a ce ita ma ta samu ɗan wasa wanda zai maye gurbinta.
Suna neman Bradley Barcola, kuma tattaunawa ma ta nisa.
Su ɗauki Eh, idan suka ɗauki Barcola zai taimaka, amma kuma Barcola ai idan ka duba da position ɗin Barcola da Mohamed Salah ba guri ɗaya suke bugawa ba.
Ba guri ɗaya suke bugawa.
So shi ma zai ɗan taimaka.
Amma Barcola yana jujjuyawa, yana
Yana juyawa, amma kuma ba position ɗaya suke bugawa ba.
Sun ɗauko matashin ɗan wasa Munoz.
To shi ma dai matashin ɗan wasa Nunez za a iya cewa gaskiya ba yanayin sharafin shi Yana buƙatar lokaci.
yana buƙatar lokaci.
A yanzu dai irin kamar za su yi training ɗin shi ne kafin ya picking da sauransu, amma dai yanzu dai a ce instantly wai zai taimaka wa ƙungiyar, gaskiya yana buƙatar lokaci.
Abu guda uku nake so yanzu. Na farko, wace transfer ce ta ɗau hankalinki? A gaba ɗaya zuwa yanzu tsawon shekarar Ai gaba ɗaya wacce ce ta fi ɗaukar hankalinki?
A La Liga ko Premier? Gaskiya transfer ɗin Yan Diomande na RB Leipzig.
Me yasa?
Ka gane yanayin yadda aka yi cinikayyar da kuma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid irin ta ba da kuɗin da ake buƙata, kaga an cika mai kuɗi, amma kuma ta ga cewa kawai za ta ɗauke shi saboda ta sa a zuciyarta, ko kuma in ce tana da yaƙinin cewa wannan kuɗin nata ba zai tafi a bola ba.
Duk da cewa ba mu taɓo wasu gasanni da ƙungiyoyi ba, amma idan za ki ɗauka a top 5 leagues da ake yi, su wa kike ganin za su iya lashe gasar a bana? Manyan gasanni kamar guda biyar na nahiyar Turai, su wa kike ganin za su iya lashe gasar?
A Premier na faɗa maka, a yanzu kai tsaye ba zan ce gaskiya ga ƙungiyar da za ta lashe gaskiya ban sai yanayin taku da kuma an gama siya, an gama kulle kasuwar cinikayyar 'yan wasa da sauransu, da kuma tafiyar ma an shiga league ma, saboda shi Premier ko da an yi rabi ma ba za ka iya cewa ko fin rabi ma ba za ka iya cewa ga ƙungiyar da za ta wannan ba, tunda mun gani tsakanin Manchester City da Arsenal a wannan kakan ma sai da aka kusa gab da gab za a yi wannan aka yi haka abin yake sauya.
Baki ba kowa ba yanzu tukunna. Sai kin ga yanayin takun wasanni. Wajen kakanni haka
So Premier League ba za ka ce kai tsaye ga ƙungiyar da za ta iya lashewa ba.
Germany kuma?
Ɓangaren German Bundesliga kusan kofi ne da ya zama na gado ne. Gado ne, Bayern Munich ko da yaushe suke lashewa da sauransu.
Ita ce ita ce mamallakiyar gasar.
Eh, Paris Saint-Germain ita ma French Ligue 1 ita ce kamar gado da sauransu, ba dai mu sani ba ko za sai Serie A wani sa'in zaka ga kusan Inter Milan ce.
French. Serie A fa?
Wani sa'in ana ɗan samun sauyi-sauyi Napoli, amma duk da ma Napoli tun da Victor Osimhen ya tafi kaga ita ma abin ya ɗan sauya da sauransu. To sai La Liga, ita kuma La Liga ita ma kai tsaye yanzu ba za ka ce ba, tunda duka ƙungiyoyin ƙoƙari suke su ga cewa su ma sun gyara matsalolinsu, sun ɗauko 'yan wasan da za su taimaka. Dama kuma tsakanin ƙungiyoyi guda biyu ne, Barcelona, Madrid.
Idan Barcelona ta ɗauka, to idan Madrid ma ta ɗauka, su ne gaskiya a ɓangaren top league ɗin da ake bugawa a ɓangaren nahiyar Turai.
Ba yanzu dai muna bin ki bashi. Muna bin ki bashin La Liga, muna bin ki bashin Premier League, saboda baki gaya mana su waye za su yi lashe
Ai na faɗa ma kai tsaye ba za a iya.
Eh, shi ne ce ai sa nace yanzu muna bin ki bashi.
To shi.
Za mu dawo nan gaba sai kin bayyana mana waɗannan wanda za su lashe waɗannan gasar. Sannan kuma za mu biyo ki bashin sharhin gasar Champions League. Shi ma ba mu taɓa komai a cikinsa ba, da kuma wanda za su lashe gasar. Me ya kiran ki ga masu kallon mu?
To masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da wannan shafi mai albarka, wato Da'irar Wasanni, inda za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana musamman a harkar wasanni.
Za su dinga ganin ki akai-akai? Ko jifa-jifa?
Ai wannan kai za ka faɗa, ba ni ce zan faɗa ba.
A ai su yanzu in kika bayyana, ni kuma zan musu alƙawari duk abin da kika bayyana shi za a yi. Jifa-jifa ko kuma za a dinga ganin ki akai-akai?
To jifa-jifa dai za mu.
Jifa-jifa. To ku ci gaba da kasancewa da Da'irar Wasanni. Hajiya Rabi'atu kenan, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ba ma iya wasanni ba fa. Duk wani abu da kuka sani na duniya da in dai labarai ne, to a bar mata kayanta. Ni ma na bar mata kayanta. Muna godiya da kasancewa da Da'irar Wasanni. Sai an jima.